Fa turkashi wata sabuwar daina sake kulluwa tsakanin Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A yanzu haka dai ƙasar Iran ɗin na shirin gina kamfanin sarrafa sinadarin man fetur a Jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahotanni da muke ɗauke da shi. To masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, a yanzu haka jim kaɗan bayan wata yarjejeniya tare da saka hannu akan al'amarin tsaron ƙasa da kuma fannin horon 'yan sanda tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran, wanda wannan biki ne da aka yi shi a birnin Yamai tare da wata tawaga daga ƙasar Iran tare da ministan cikin gida na Jamhuriyar Nijar cikin wannan mako da ya gabata. To sai gashi a yanzu haka dai wasu rahotanni da muke samu na ɓalla tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Iran ɗin, al'amari ne dai da ka iya cewa zai zamto abin alfahari, abin murna, abin ci gaba wanda zai kawo wa tattalin arziki da kuma ɗorewar ci gaba a Jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, a yanzu haka dai rahotannin da suke iske mu, ƙasar Iran tana son ta kasance cikin waɗanda za su gina kamfanin sarrafa sinadarin man fetur a Jamhuriyar Nijar. Shugaban kamfanin sarrafa sinadarin man fetur ɗin na ƙasar Iran ya bayyana cewa ƙasarsa tana son ta kasance cikin waɗanda za su gina kamfanin sarrafa sinadarin man fetur na Jamhuriyar Nijar. Iran tana son ta taimaka wajen samar da takin zamani ga ƙasashen Afirka a yanzu haka. Kamfanin dillancin labarai na IP na ƙasar Iran ya naƙalto Hassan Abbas Zade yana faɗar haka a lokacin da yake ganawa da ministan man fetur na Jamhuriyar Nijar a kasuwar baje kolin kayayyakin da aka ƙera a Iran, wato Iran Expo 2025 karo na 7 wanda aka kammala a yanzu. Abbas Zade ya ƙara da cewa sinadarin yuriya wanda JMI take samarwa zai amfani kamfanin sinadarin man fetur na ƙasar Jamhuriyar Nijar don samar da takin zamani wanda zai sami kasuwa babba a ƙasashen Afirka baki ɗaya. Shugaban kamfanin sinadarin man fetur ɗin na ƙasar Iran ya kammala da cewa Iran za ta tsara wa Jamhuriyar Nijar hanyar kaiwa ga samar da kamfanin sarrafa sinadarin man fetur a ƙasar, a yayin da iya Iran za ta sami kasuwa a nahiyar Afirka babba. Daga ƙarshe dai ministan man fetur na Jamhuriyar Nijar ya ce Nijar a shirye take ta sanya hannu akan dukkan abubuwan domin tabbatar da hakan da kuma ci gaban Jamhuriyar Nijar ɗin ta fuskar tattalin arziki kamar yadda ya bayyana. To masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin kawo muku cikakkun rahotannin a nan. Bayan haka, a yanzu haka ɗauke muke da wani faifan bidiyo na wani ɗan gwagwarmaya daga Najeriya inda ya kira da akan a gode ma Allah bisa wannan yarjejeniya da ake kullawa tsakanin ƙasar Iran da Jamhuriyar Nijar, domin ci gaba ne mai ɗorewa, ci gaba ne da zai haifar da tattalin arzikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ya haɓaka da ma kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya, inda ya gode ma Allah sannan kuma ya yi addu'a kan kawo ƙarshen mulkin zalunci a Najeriya da kuma shugabanni wanda ba sa son ci gaban Najeriya ma baki ɗaya da ma kuma ƙasashen Afirka. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron wannan takaitaccen bidiyo. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gam dakatar da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
Wato jama'a, alhamdulillah, ya kamata mu fito mu dan nuna farin cikin mu da kuma murna a bisa abin da ya faru da mu 'yan Afirka kenan, musamman a ƙasar Nijar, wato Jamhuriyar Musuluncin Afirka, ƙasar Nijar kenan, wanda muka ga sun yarjejeniya da Jamhuriyar Musuluncin Iran na ɓangaren tsaron sojoji da ya sauransu. A ɗazu-ɗazu da muka hango wasu manya-manyan jakadun sojojin Iran da kuma manya-manyan sojojin Jamhuriyar Musulunci wato ta Iran a ta Nijar, wanda suka zo suka yi haɗin gwiwa aka yi yarjejeniyar tsaro, musamman ɓangaren sojoji da kuma ɓangaren fice da tsaro na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Wannan wani abun farin ciki ne wanda ya same mu, ya kamata mu zo mu nuna farin ciki kuma mu yi murna da wannan abin da ya samu Jamhuriyar Musuluncin Nijar kenan, wato ƙasar Nijar, yanda Abubuwa dai muke gani yadda suke ta faruwa a duniya, wanda kowa dai yana komawa ɓangare zuwa ɓangare ne. Ɓangare mai kyau dai mutum ya sani, mara kyau ma kuma mutum ya sani. To cikin ikon Allah, yadda muka ga wa'annan ƙasashen guda uku wanda suka haɗa kansu, wanda kowane ɓangare mun ga inda ya dosa, wasu sun kama China, wasu kuma sun riƙe Rasha, wasu kuma sun jawo jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran. Duk da dai abu ɗaya ne, idan ka ce Rasha ka ce China, to dole ne ka ce Iran. To abin da muke ta jira mu gani yau, sai ga cikin ikon Allah ƙasar Nijar sun haɗa yarjejeniyar soja. Idan ka taɓa yarjejeniyar soja tsakaninta da Iran. To wannan abin ya nuna mana cewa insha Allahu mu ma kanmu, ko da ƙasar mu sun zama munafukai, sun zama magoya bayan Yahudawa da Amerika, to in Allah da albarkacin wannan haɗakar sai mun samu sauƙi, ko da ku suna so ko ba sa so, ko suna so ko ba sa so, sai mun samu sauƙi. Dama mu irin wannan damar muke ta jira, da hankali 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 abubuwa su matso kusa. Idan abubuwa suka matso kusa, to me shirya ma mugunta ne zaka shirya masa mugunta, zaka warware muguntar kuma shi ma ka shirya masa mugunta. Ina fatan ko daga kun gane. Me kashe ka ne zaka gano yanda yake kashe ka, kuma kai ma zaka shirya masa yanda zaka kashe shi. To wannan shine kawai abu ne muku a rufe. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya riga ya tsira. Mu mun tabbatar da cewa insha Allahu gwagwarmaya a Najeriya za ta tabbata. Kuma waƙi'i zai tabbata a jamhuriyar Najeriya, kuma kwatan mulki a hannun azzaluman sojojin Najeriya da gwamnatin Najeriya wanda suka haɗa baki suka hana arewa zaman lafiya ya kusan ‘yantuwa, an kusan dawowa lafiya lafiya, ko da kwa ta ƙarfin yaƙi ko kuma ta ƙarfin sulhu ko kuma ta ƙarfin shiga a ƙoƙari ƙoƙari a raba. Shi yasa muke ta addu'a daman irin wannan damar ta zo mana, yanzu kuma gashi nan ta zo mana. Mutanen da suka ƙulla mana ta'addanci ne suka kawo ana kashe mu, mu ma yanda suka fito haka za mu fito. Saboda wannan damar wai ba wai Nijar kaɗai ba ce, wannan damar mu ce mu 'yan arewa, wanda tsawon shekara da shekaru in ban da tsawon kashe mu ba abin da ake yi, kuma gwamnatin mu da ita ake haɗa baki ake kashe mu, babu wata hanya da ta ɗauko na gyara ko kuma wani yarjejeniya ko kuma dai yanda za a ce ɗan arewa ya zauna lafiya, babu. To yanzu ne fa za a yi tonon asirin da wanda suka ɗauki nauyin, da masu zuwa su tsara musu, da jiragen saman da suke zuwa su ajiye su. Yanzu ne za a gan su furin kile a nuna duniya kamar yadda muke nuna muku sauran labarai na ko'ina. To yanzu ne za ku ga munafurcin arewa, manyan arewa, gwamnonin arewa, shugabannin arewa, malaman arewa. Yanzu ne za ku gan su kuru-kuru abin da muke gaya muku. Saboda haka mu taya wannan yarjejeniyar da ta samu Nijar da Iran, kuma mu ci gaba da addu'a. Mu mun tabbatar da cewa wannan yarjejeniyar mu aka yi wa, ba Nijar aka yi wa ba. Dama abin da muke ta addu'a ne mu samu katanga, mu samu bango, mu samu ginshiki wanda za su kafa mu kuma su riƙe mu kuma su ceto mu. Kuma cikin ikon Allah sun zo bakin ƙofar gidanmu, tun muna ganin su a nisa muna addu'a muna addu'a, yau abin ya zo kusa. Ina fatan kun gane. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Allah ya ɗaukaka Nijar, kuma Allah ya tsare ta daga sharrin masharanta. Allah ya sa wannan yarjejeniyar ta zama katanga, ta zama bango a bisa dukkan Afirka gabaki ɗaya. Allah ka mana ƙarshen munafukan Najeriya da mugayen Arewa da wanda suka hana Najeriya zama lafiya, ko da ku a cikin shugabanninmu ne.
To, Ilahu Jalla mai duka ya amsa ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan zaluncin azzalumai a jamhuriyar Nijar da makircin makirai a faɗin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya, ya kuma taimaki dukkan al'amuran da suke akwai gaskiya a cikinsu kamar yadda ya alƙawari. Ilahu Jalla mai duka ka iya mana ba don halinmu ba. To masu sauraro, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a Najeriya kenan kuka saurari bayaninsa tare da godiya ga Allah kan wannan alaƙa tsakanin Iran ɗin da jamhuriyar Nijar ɗin wanda take ci gaba da ƙulluwa tun makon da ya gabata. A yanzu haka kuma sai ga wani shi ma labarin da ɗumi-ɗuminsa na ƙara kunno kai, wanda ƙasar Iran ɗin take shirin girka kamfani a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda wannan ci gaba ne babba da zai tabbatar da tattalin arziki mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar ɗin, inda wannan ɗan gwagwarmaya ya yi kira ga ilahirin kafatanin shugabannin Najeriya da kuma sojoji azzalumai Najeriya wanda ake ba su kuɗaɗe domin zartar da abubuwan da bai kamata ba. Ya yi kira ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai tare da roƙo Allah ya kawo ƙarshen zaluncinsu da kuma makircinsu, wanda mu ma dai akan haka muke.
Allah kawo mana ƙarshen makircin makirai da kuma zaluncin azzalumai, kuma tabbatar da ci gaba a ƙasar Nijar da ma Najeriya tare da faɗin Afirka baki ɗaya. Ka kawo mana ƙarshen azzaluman shugabanni, ka kakkaɓe mana su don alfarmar soyayyar mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.